Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta ɗage harancin haƙar ma'adinai a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar bayan ci gaba da aka samu a yaƙar matsalolin tsaro. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce ƙungiyoyin agaji sun kashe sama da biliyan ko miliyar 150 na sefa wajen gudanar da ayyukan tallafawa jama'a a shekarar 2023 da ta wuce. Wani jirgin sama da rikito a Brazil ya hallaka aƙalla mutum tara. To suka labaran yadda suke. Yawan mutanen da suka rasa rayukansu a turmutsitsin da ya faru a jihar Anambra na Najeriya ya kai mutum 22, kamar yadda hukumomin yankin suka bayyana. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Anambra, Chukwui Ikenga, ya ce sun fara gudanar da bincike kan wannan lamari. Ikenga ya ce mutane 22 sun mutu, yayin da waɗanda suka samu raunuka suke karɓar magani a asibiti, a cewar shi. Turmutsitsin ya faru ne ranar Asabar yayin rabon shinkafa a filin wasa na Amaranta da ke Okija a ƙaramar hukumar Ihiala. An shirya taron ne ƙarƙashin gidauniyar Obi Jackson. Gwamnatin Najeriya ta ɗage harancin haƙar ma'adinai a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar bayan ci gaba da aka samu a yaƙar matsalolin tsaro da ke addaba jihar. Da yake bayyana hakan ta cikin sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Segun Tamori ya fitar yau Lahadi, ministan kula da albarkatun ƙarƙashin ƙasa na Najeriya Dele Alake ya ce bayan duba kan halin da tsaro ke ciki a hali yanzu, shugaban ƙasar da mai taimaka masa kan tsaro sun sahale a dawo da haƙar ma'adinai a Zamfara. Alake ya ce matakin zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, kasancewar Zamfara na tarin albarcin ƙarƙashin ƙasa kamar su zinari da ma'adinin lithium. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce ƙungiyoyin agaji da ke gudanar da ayyukansu a ƙasar sun kashe biliyan ko miliyar 157 na sefa domin tallafawa jama'a tare da samar da aikin yi na kai tsaye ga marasa aikin yin aƙalla 6,000 da kuma na wucin gaji fiye da 17,000. Kakakin ministan cikin gida, wato Kwamishina Ayuba Abdulrahman, ya bayyana hakan yayin wata ganawa da yi da wakilan ƙungiyoyin. To, gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi watsi da zargin da gwamnatin Nijar ta yi mata na shirya mata zagon ƙasa. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar a ranar Asabar, gwamnatin ta jajanta wa Nijar kan lamarin, amma ta yi watsi da zargin taka rawa a ciki. Ma'aikatar ta ce ƙungiyar ta'addanci ba ta samu wani tallafi daga gwamnatin Najeriya ko jami'an tsaronta ba wajen kai hari kan bututun mai da ke garin Gaya na yankin Dosso a Nijar. Ma'aikatar ta jaddada aniyar ƙasar na yaƙi da ta'addanci tare da bayyana cewa bata lamunci ko goyon bayan ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta kuma yi watsi da zargin kasancewar sojojin Faransa arewacin Najeriya da nufin kawo cikas ga Jamhuriyar Nijar. Waɗannan labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa, wato na RFI. To, wani samame da dan yaƙi da miyagun da gwamnatin Gine ta ƙaddamar ya haifar da tsamin dangantaka tsakanin ta da makwabciyarta Saliyo. Ranar 9 ga watan Disamba nan Gine ta ƙaddamar da wani aikin kakkaɓe miyagu masu aikata manyan laifuka irin su safarar ƙwayoyi da bakin haure a iyaka da Saliyo. Yayin samaman, jami'an tsaron Gine sun kama gwamma 'yan ƙasar Saliyo tare da fitar da su daga ƙasar, abinda ya harzuka mahukuntan Saliyo. Sai dai babban alkalin gwamnatin Gine ya ce kaman ba wai ya shafi 'yan ƙasar Saliyo kaɗai ba ne. Mahaukaciyar guguwar Chido da ta afka Mozambique zuwa yanzu ta yi sanadin sama da mutum 94 a wasu sabbin alkalin da hukumar kula da ƙididdiga ta gabashin Afirka ta fitar. Guguwar haɗe da iska da ke tafiyar kilomita 260 a duk sa'a ta yi kaca-kaca da lardin Cabo Delgado tare da jefa sama da mutum 500,000 cikin mawuyacin hali. Kazalika guguwar ta lalata gidaje sama da 100,000. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira da masu faɗa da juna a Sudan su ajiye makamai domin rungumar zaman lahiya. Macron ya mika buƙatar ne yayin ganawarsa da Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed a ziyarar da ya kai a ƙasar. Macron ya ƙara da cewa hanya ɗaya ta kawo ƙarshen rikicin da ya ɗaiɗaita ƙasar shine na ajiye makamai. Aƙalla mutum tara sun mutu a wannan Lahadin bayan wani jirgin sama ya rikito kan wata cibiyar kasuwanci da yawan buɗe ido da ke Gramado a kudancin Brazil. Babban jami'in rundunar 'yan sandan kiyaye lafiyar jama'a Clebo dos Santos ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa an tabbatar da mutuwar mutum tara a wannan lamari.
Rundunar sojin Amurka ta ce ta kakkaɓo wani jirgin yaƙin ta bisa kuskure a saman tekun Bahar Maliya lokacin da suke lugudan wuta kan mayaƙan Huti a Sana, babban birnin ƙasar Yaman, a ranar Asabar. Sai dai matukin jirgin biyu sun tsira. Rundunar sojan Amurka ta ce ta kai hare-hare ta sama kan sansanonin mayaƙan Huti a Sana, babban birnin ƙasar Yemen, sa'o'i bayan da ƙungiyar ta Huti ta ɗauki alhakin harba wani makami mai linzami har cikin Isra'ila, wanda ya raunata mutane 16. Babbar bataliyar rundunar sojan Amurka da ke sa ido kan ayyukan runduna a Gabas Tsakiya, CENTCOM, ta ce an kai hare-haren ne kan wata cibiyar ajiye makamai masu linzami da kuma cibiyar bada umarni da mayaƙan Huti da ke samun goyon bayan Iran ke amfani da shi a Sana. Sabon Firaministan Siriya Muhammad al-Bashir ya kafa majalisar ministocinsa ƙasa da mako guda bayan daɗin da aka yi masa. Daga cikin fuskokin da suka bayyana a sabuwar gwamnatin ta hadda Asad Hassan al-Shibani da Murhaf Abu Qasra, makusanta ga Muhammad Julani, a muƙamin ministan waje da na tsaro. Ga kuma shirinmu na gaba.
The journey of economic renewal and institutional development, which we began 18 months ago.
Shugaban Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu a lokacin da yake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025, wanda ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan Najeriya la'akari da batutuwa masu ɗaukar hankali da kasafin ya kunsa. Har wa yau a Najeriya za a ji tsokacin da masana suka yi kan rahoton hukumar ƙididdigar ƙasar da ya bayyana cewa an kashe mutane fiye da 600,000 tare da sace wasu fiye da miliyan 2 a cikin shekara guda. Shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce babu gudu ba ja da baya kan ficewarsu daga cikin ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo. A Gabas ta Tsakiya kuwa, makama kan kaburbura aka gano tare da garwakin mutane kimanin 100,000 a ƙasar Siriya. Waɗannan da ma wasu labaran na kunshe cikin shirin Mazagaye Duniya na wannan makon, wanda ya saba bitar wasu daga cikin muhimman labaran lamuran da suka auku a makon da muka yi wa adabo. Idan Allah ya so, Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatar da shirin a wannan lokaci. A ranar Larabar da ta gabata, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 ga Majalisar Dokokin Ƙasar, wanda ya kai naira tiriliyan 47 da biliyan 900. Sai dai daga cikin abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda kaso mai yawan gaske na kasafin kuɗin zai tafi wajen biyan basuka, wanda ya kai naira tiriliyan 15 da biliyan 800, kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar.
2025 budget proposal again reinforces our administration's roadmap to secure peace.
Abin da aka ware na biyan bashi naira tiriliyan 15.8 ya haura abubuwa huɗu da suka fi komai samun kaso cikin kasafin. An baiwa tsaro tiriliyan 4.91, kayan more rayuwa tiriliyan 4.6, ilimi tiriliyan 3.52, sai kuma harkan lafiya tiriliyan 2.48. Dr. Isa Abdullahi kwararre ne kan harkan tattalin arziki.
Wannan yana nuna mana cewa mun shiga wani hali na ni'yasu, kusan ana neman kaso 40 na tattalin arzikinmu a biya bashi da shi. Wannan yana gwada mana cewa kalilan ɗin kuɗi ne zai rage a gare mu don a yi ayyuka.
Shi kuma Malam Shu'aibu Idris Mikati, kwararre kan harkan ci gaban ƙasa, cewa yake.
A ce kusan kashi 32% na kuɗin da za a kashe za a yi amfani da shi ne ko dai wajen biyan bashi ko kuma biyan ruwa. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne.
Koya jama'ar ƙasa ke kallon abin, sai Malam Jamilu Aliyu Ciranci ce.
Abin kunya ne a ce a kasafin kuɗi a ce da ilimi da lafiya da tsaro, a ce dukkansu a ce wai bashin da za a biya a ce ya fi ƙarfin wannan saktocin gabaki da.
Shugaba Tinubu ya ci bashin miliyoyin daloli a cikin watanni 18 da yi kan karagar mulki. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To tuni dai masana suka fara yin baje kolin kwarewar da Allah ya hore musu wajen tsokaci kan kasafin kuɗin Najeriya na shekarar mai kamawa, wanda a kansa abokin aiki Karibullah Abdulhamid na Madobi ya zanta da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, masanin tattalin arziki da ke Jami'ar Bayero a garin Kano.
Da farko dai kaga wannan kasafi ya je ga majalisar dokoki a lokaci da za a ce wanda ba a saba da shi ba.
Kasafin kuɗi ya kamata ce ya je majalisa irin cikin watan August ko September, ko at most ya ƙure sosai a October, domin su samu lokacin da za su tsefe shi, su dudduba, su yi duk gyare-gyaren da ya kamata zuwa ƙarshen shekara. A sa hannu 1 ga watan Januwari a fara aiwatar da shi. To amma kaga wannan sai gashi a cikin tsakiyar Disamba aka gabatar da shi. To wannan shine matsala na farko guda ɗaya. Na biyu kuma, an kawo wannan kasafin kuɗi a lokacin da ake ta muhawara akan soye-soyen dokokin haraji da ake so a yi, wanda kuma ana so ne a ga shi kasafin ya ginu akan tanade-tanade, akan wato abin da ake sa rai a samu ta hanyar tanade-tanaden haraji jika na ƙasa. To yayin da kuma wannan dokokin ba a yi da su ba, aka yan ƙasa suka jajirce akan ba su yi da wannan, to kaga shi kansa za a ce kasafin ya rushe kenan.
Farfesa, akwai wani batu mai muhimmanci, ana ganin kaman akwai bashi da za a ciwo ko ake sa ran ciwa, kamar wani tasiri kake gani zai yi ga wannan kasafin kuɗi na baɗi?
Kaga an gina shi kasafin akan dai cin bashi da za a sake yowa, wanda idan ba a sami abin da ake so ba akan wannan harkar bashin, tattalin arzikin ƙasa zai shiga wani mummunan hali. To duk lokacin da aka yi kasafin kuɗi aka wato danganta shi da bashi mai yawa kamar yadda wannan ɗin aka bayyana, to za a ga matsalolin da za a samu su ne na irin ƙa'idodin da za a ba da. To kaga zai shafi wato aiwatar da shi kan shi kudurin kasafin kuɗi ɗin.
Farfesa, akwai fannoni kamar da kasafin ya baiwa muhimmanci, kama daga tsaro da lafiya da ilimi. Kamar ya kuka nazarci wannan fanni?
Eh to ai kaga duk ƙare-ƙaren da shi shugaban ƙasa yake ya lissafa ga harkar ilimi, harkar lafiya, harkar mene, duk ya dogara da irin kuɗin da aka samu. To ni na damuwa na kullum in aka zo maganar kasafin kuɗi shine me na tanade-tanade aka inda za a samu kuɗin. Yaya za a iya samun waɗannan kuɗaɗen? In za ka yi min aiki na raya ƙasa, ya kamata ka nuna min hanyar da za ka samu kuɗin da za ka yi aikin tukunna.
To a Najeriya, cikin makon na jiya hukumar ƙididdigar ƙasar ta wallafa rahoton cewa sama da mutane 600,000 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane suka kashe daga cikin fiye da mutane 2,200,000 da suka yi garkuwa da su, yayin da kuma aka biya kuɗin fansar da ya zarta naira tiriliyan 2 duka a cikin shekara guda. Dangane da wannan rahoto mai tayar da hankali, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin harkar tsaro Malam Yahuza Getso.
To, na kalli wannan rahoto da fuska guda uku. Fuska ta farko, ayat tambaya dangane da gaskiyar sahihancin wannan bayanan da suka fito na yawan wannan adadin. Domin na da tababa cewar wannan adadin da aka kashe ya fi yawan adadin da wannan ƙididdigar ta ba da. Fuska ta biyu, ya zo min a matsayin abin takaici kuma abin da nake ƙara sanya ayat tambaya ga gwamnatin ƙasa da kuma hukumomin tsaro da shugabannin tsaro dangane da cewar masu aikata kisan nan kullum, kamar yadda nake magana, ba ɓoyayyu ba ne, an san su, an san su wane ne, an san inda suke, kuma mutane ne da ake iya murƙushewa a ɗauki matakin da ya kamata domin tabbatar da cewar an samo wa al'umma kwanciyar hankali da zaman lafiya. Fuska ta uku ta ƙarshe shine ina ƙara samun jimami da tausayawa al'umma bisa ga halin kunci da halin tsoro da barazana da ake ƙara shiga sakamakon dalilai guda uku.
Kamar waɗanne dalilai kenan?
Na farko, ƙarin yaɗuwar makamai a hannayen da ba su kamata ba. Na biyu, gazawar a masu aikin tsaro wajen isar da samarwa al'umma yanayi wanda za su rayu cikin lumana da kwanciyar hankali sakamakon faɗaɗa da yaukana da yalwata na matsalar cin hanci da karɓar rashawa. Sannan na uku, ina jin tsoron cewar daga abubuwan da nake gani da kuma abubuwan da ke faruwa da kuma bayanan da nake tattarawa, a shekara mai zuwa ta 2025 wannan matsala ta tsaro tana iya ƙara faɗaɗuwa sakamakon ƙara yawaitar matsin talauci da fatara da rashin aikin yi da kuma lalacewar al'amura na rashin gaskiya da ga shugabanni da kuma rashin amana.
Waɗannan alƙaluma kamar za a ce ƙasar da ke yaƙi?
To, ai wannan 'yar manuniya ta nuna cewar ƙasar ma da take yaƙi ba a kashe mutanen da suka kai wannan ba. Ni kuma abin da nake magana shine yawan adadin al'ummar da aka kashe sun fi yawan adadin da ita hukumar ta bayyana.
Saboda me?
Saboda akwai rahotanni da dama waɗanda ba ma a iya samo su sai sun faru da tsawon lokaci, sannan mu da kanmu da ke shiga lungu da saƙo na inda muke tattaro bayanai sannan muke samun bayanansu. Sannan akwai dubbai da ɗaruruwa waɗanda su waɗannan 'yan ta'adda masu riƙe da makamai a dazuka suke kashewa, su haƙa rami su binne, wasu kuma su kashe su a hannunsu su mutu babu ma wanda ya sani.
To shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin da ya zarce naira tiriliyan 5 wa ma'aikatar tsaron Najeriya. A daidai lokacin da kake fargabar cewa halin matsi na iya sanya wasu mutane aikata laifuffuka. Kana ganin waɗannan kuɗaɗe na iya taimakawa samar da tsaro a ƙasar?
Kashi 15 zuwa 20 cikin 100 na wannan kuɗin, idan an shirya za a yi da gaske, zai iya kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita. Amma matsalar, wanne shiri ake da shi na yaƙi da rashawa da cin hanci? Kuma wanne tabbaci muka samu daga shekarar da muke ciki ta 2024 tabbatar da cewar abin da aka bawa wane ya yi abin da ya kamata da su kuma an samu sakamako?
Malam Yahuza Getso, mun gode sosai.
To, na gode ƙwarai.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka Nijar, inda a cikin makon da muka yi bankwana, shugaban gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya ce ƙasashen IAS na nan kan bakansu na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabi ga 'yan ƙasar game da bikin cika shekaru 66 da zaman Nijar jamhuriya, inda ya taɓo wasu daga cikin manufofin gwamnatinsa game da siyasar ƙasar.
Notre pays a décidé avec nos deux autres pays.
Tare da ƙasashe ƙawayenmu Burkina Faso da Mali, mun yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar CEDEAO, kuma wannan kusa ne, babu batun dawowa da baya, saboda bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ko batu ne da muka cimma matsaya, muka yi dogon lissafi da nazari a kai. Wannan mataki shine zai ba mu damar samun cikakken 'yancinmu da tabbatar da tsaron ƙasashenmu babu wani shishigi, kuma shine zai kawo ƙasashenmu cikakken ci gaba. Na fitar da tsarin cewa kowane minista zai dinga bayar da cikakken bayani akan ayyukan ofishinsa da nufin ɗaukar nauyin ci gaba ko rashin nasara da sashensa zai ɗauka. A yanzu dukkanin wasu shawarwari da suka shafi ƙasarmu mu ne ke ɗaukar su a nan cikin ƙasarmu ba daga waje ba, kamar yadda aka saba a can baya. Ya ku 'yan Nijar, ina ba ku tabbacin cewa wannan ficewa tamu daga CEDEAO ba za ta kawo wata matsala ko kaɗan ga waɗannan ƙasashe namu na AES ba.
La CEDEAO n'entraînera pas le chaos pour nos pays et leurs nationaux.
Shugaban gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar kenan, Janar Abdurrahman Tchiani. To a yayin da jamhuriyar Nijar ke nanata matsayin ƙasashen IAS na ficewa daga cikin ECOWAS, ƙasar Chad kuwa wa'adi ta baiwa Faransa cewa nan da ranar 31 ga watan Janairun da ke tafe ta janye sojojinta daga ƙasar sakamakon kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaron da ke tsakanin su. Hauwa Halar Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu majiyoyi na kusa da gwamnatin Faransa ne suka tabbatar da cewa ƙasar ta samu wasikar Chadi kan batun janye daukacin sojinta kafin cikar wa'adin na ƙarshen watan Janairu. Sai dai Faransa ta ce tana tattaunawa don ganin ta tsawaita wa'adin. Bayanai na cewa wasu manyan jami'an sojin Faransa sun ce kwashe sama da dakaru 1,000 da kayan aiki masu tarin yawa daga ƙasar ta tsakiyar Afirka cikin makonni 2 kacal abu ne mai matuƙar wuya. Ana kallon matakin gwamnatin Chadi na yanke alakar tsaro da Faransa a matsayin wata hanyar gayyatar Rasha. To sai dai shugaban ƙasar Muhammad Deby ya sanar da cewa ƙasar ba ta da niyyar karkata kawancenta na tsaro ga wata ƙasa bayan matakin ta na katse alakar haɗin gwiwar sojin da Faransa.
Masu sauraro, kuna tare ne da shirin Mu Zagaye Duniya, wanda ke waiwayen wasu daga cikin muhimman labaru kan lamuran da suka wakana a makon da muka yi kwana daga nan sashen Hausa na RFI. To sabbin alkalaman da aka fitar a ƙarshen makon da ya ƙare sun nuna cewar adadin waɗanda guguwar Chido ta kashe a Mozambique ya ƙaru zuwa mutane 70, yayin da wasu ɗaruruwa suka jikkata. An fitar da alƙaliman ne a daidai lokacin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da ranar hutu a ƙasar domin jimamin barnar da guguwar ta Chido ta yi wa yankin Mayotte. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Sabbin alkalma da hukumar kula da annoba ta Mozambique ta fitar a ranar Laraba sun tabbatar da cewa guguwar Chido mai ƙarfin gaske ta kashe aƙalla mutum 70. Wannan bala'in guguwa ya sanya mutane afkawa cikin garari a arewacin Mozambique, kamar yadda ya jefa yankin Mayotte, sai dai masu ayyukan ceto na da shakku kan alkalaman. Hukumomi a Maputo sun ce mahaukaciyar guguwar ta shafi sama da mutum 180,000. Shugaban Mozambique mai barin gado, Filipe Helpe, Ya ce tuni suka aika da kayan agaji zuwa yankunan arewacin ƙasar da guguwar ta yi wa mummunar barna, kamar yankin Nampula da Niassa da Cabo Delgado. A ziyarar da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai yankin Mayotte, ya sanar da ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar hutu domin jimamin barnar da guguwar ta haddasa. Firaministan Faransa Francois Bayrou ya ce guguwar ta Chido ita ce annoba mafi muni da Faransa ta fuskanta a dubban shekaru da suka gabata. Mutane 31 ne suka mutu a yankin na Mayotte, sai dai ana fargabar adadin ka iya ƙaruwa.
To a yanzu kuma sai Libya, inda ɓangarori da ke hamayya da juna a Libyan suka amince da kafa gwamnatin haɗaka ƙarƙashin sa idon Majalisar Ɗinkin Duniya domin kawo ƙarshen daɗaɗɗen rikicin siyasar ƙasar. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Zainab Ibrahim.
An yi wannan zaman tattaunawa ne tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna a birnin Bouznika kusa da babban birnin ƙasar Morocco wato Rabat, inda suka amince su yi aiki a tare ƙarƙashin shirin Majalisar Ɗinkin Duniya a wani mataki na kawo ƙarshen daɗaɗɗen rikicin siyasa da ke addabar ƙasar. Tattaunawar dai ta haɗa da Majalisar Ƙoli ta Libya ɗin da ke birnin Tripoli a yammacin ƙasar da kuma Majalisar Wakilai da ke birnin Benghazi a gabashin ƙasar. Baya ga kafa gwamnatin haɗaka, ɓangarorin biyu sun kuma amince su aiwatar da sauye-sauye a fannonin tsaro da hada-hadar kuɗaɗe.
Ta yanzu kuma sai yankin Gabas ta Tsakiya, inda cikin makon da muka yi bankwana wasu ƙungiyoyin agaji a Siriya suka sanar da gano wasu makama kan kaburbura ɗauke da garawakin mutane akalla 100,000 waɗanda aka yi ittifaƙin cewa an binne su ne yayin yaƙin tsawon shekaru da ƙasar ta yi fama da shi ƙarƙashin mulkin Bashar al-Assad da aka kifar da gwamnatinsa. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Wata ƙungiyar Amurka da ke sanya idanu kan halin da ake ciki a Siriya da ta jagoranci aikin gano makeken kabarin ta bayyana cewa kabarin guda ne cikin kabarbura biyar da ke ɗauke da dubunnan ɗaruruwan mutane wanda zuwa yanzu aka gano a cikin ƙasar ta Siriya. A cewar Mu'az Mustapha yayin zantawarsa da kamfanin dillancin labarai na Reuters, an gano kabarin na baya-bayan nan ne a yankin Kutaifa mai tazarar mil 25 daga arewacin birnin Damascus, fadar gwamnatin Siriya. Dubannan ɗaruruwan 'yan Siriya ne ake zargin gwamnatin ƙasar ta halaka su a sumaman da ta kai kan masu zanga-zangar 2011 da ya haddasa barkewar yaƙin ƙasar. Nasarar gano wannan kaburbura na zuwa a daidai lokacin da ƙasashe ke rige-rigen kai ɗauki ko kuma ƙulla alaƙa da sabuwar gwamnatin Siriyar, wadda 'yan tawaye suka kafa ƙarƙashin jagorancin Abu Muhammad Aljulani da Prime Minister shi Muhammad Al-Bashir. Ko a yau Talata sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa a ƙage take ta kai ɗauki wannan ƙasa duk da yadda ta katse dukkanin agajinta ga ƙasar a baya.
Daga Siriya, shirin zai tsallaka gabashin Turai, inda shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake ya haƙura da wasu tsauraran matakai ko sharuɗansa kan yaƙin Ukraine idan har ya gamsu da ta yin kawo ƙarshen yaƙin da shugaban Amurka mai jiran gado zai gabatar. Kalaman na Putin na zuwa ne bayan da Donald Trump ya nana da cewar zai gaggauta kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine da zarar ya kama aiki, ko da yake bai bayyana irin matakan da zai ɗauka ba. Dangane da alkawarin shugaban Rashan, muka tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar duniya.
Ta Amerika ita ta jagulo wannan rikici. Lokacin da ake ƙoƙarin rugujewar bangon Berlin, an yi wata yarjejeniya cewa NATO da Amerika take jagora sojoji cewa ba za ta ƙara faɗaɗa ba zuwa gabashin Turai. To kuma daga baya Amerika sai ta janye wannan, to yunƙurinta na ta shigo da a Ukraine cikin wannan ƙungiya shi ya haifar da wannan rigima. To a yanzu da yake an samu Trump, kuma ana ganin idan har Trump ya janye wancan aƙida, to wannan zai kawo sauƙinsa. Shi kuma Putin yana ganin cewa dama idan ya nuna shi ma zai iya sakkowa daga kan al'amarin, to watakil za a iya samo bakin zaren al'amarin.
To cikin makon da ya kare, kotu a Faransa ta yanke hukuncin da aka daɗe ana jiran ganinsa akan wani magidanci tare da gungun abokansa da suka shafe tsawon lokaci suna cin zarafin matarsa. Kotun ta yanke hukunci ne na ɗaurin shekaru 20 kan Dominique Pelicot, tsohon mijin Giselle Pelicot, bayan da ta same shi da laifin gayyato mutane ta intanet don yi wa matarsa fyaɗe.
Kotun da ke kudancin Avignon ta yanke wa Dominic hukuncin ne sakamakon amsa laifukan da ake zarginsa da aikatawa.
Bayan shafe watanni 3 ana shari'ar da ta girgiza Faransa tare da mayar da tsohuwar matarsa jarumar mata. Da yake zartar da hukuncin, alƙalin kotun ya ce dole ne Dominic ya zaman kashi 2 bisa 3 na shekarun da aka yanke masa, ko da kuwa za a yi masa afuwa. A lokacin shari'ar dai, Dominic mai shekaru 72 a duniya ya amince cewa yana baiwa tsohuwar matarsa kayan maye ta fita hayyacinta kafin ya gayyato mutanen da yake biya don su yi lalata da ita. Hakanan kotun ta zartarwa.